Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 14. Kwalla ta ciko min kurmin idaniya. Cikin rauni na ce, "Dan Allah Umma, ki yi haƙuri mana." Amira ta riƙo hannuna tana faɗa, "Amatullah, mu je daga waje. Gara mu ba su wuri su tattauna." Ban yi mata musu wani tashi muka fita. Muna fita wani kuka mai ƙarfi ya kubce min. Na kefa kaina akan gwiwa ina ta rero shi cikin tasashewar murya. Duk ƙoƙarin Amira na bani haƙuri da lallashi na, amma na gaza sarrafa kaina. Kuka kawai nake jin yana ta yin gaban kansa yana fitowa. Har sai da ummanta ta fito tana neman jin ba'asin me yake faruwa. Amira ta yi mata bayani. Ita ma ta lallashe ni sosai. Ganin bani da niyyar tsagaita kukan yasa ta ja hannuna har zuwa ɗakin su. Ta umarci Amira da ta ƙarasa girkin da na ɗora akan wuta. Ko a nan ɗin ma hawaye na sun kasa tsayawa. Da kyar Umma Amira ta lallashe ni. Ta zubo min waina da take toyawa. Sai dai na kasa kai ko da loma ɗaya bakina. Haka har Amira ta zo ta iske ni. "Dan Allah ki kwantar da hankalinki, babu komai fa. Anti Sawwaman ma yanzu na ga ta fito za ta tafi." Na zabura na miƙe zan fita, Amira ta riƙo hannuna ta riƙe gam. "Me kuma za ki je ki yi?" "Zan je wajenta ne kafin ta tafi mana." Ta girgiza min kai. "Bai kamata ki je yanzu ba Amatullah. Idan magana da suka tattauna ta shafe ki, ko da biki je ba za a kira ki. Amma tunda kika ga ba a neme ki ba, to magana bata shafe ki ba ne ta kowace fuska." Cikin sanyin jiki na koma na zauna tare da buga wani uban tagumi. Ganin yadda Amira ta dage ita da mamanta wajen kwantar min da hankali, hakan yasa dole na saki fuskata, ba dan na daina jin raɗaɗi da zugi a cikin raina ba. Haka kawai na ji gaba ɗaya zaman gidan ya ishe ni. Har yunƙurin kiran Anti Sawwama na soyi da waya Amira, sai dai ban haddace lambata a kaina ba. Haka yasa dole ina ji ina gani na haƙura. Umma ta soma kwala min kira tana shelanta min na fito ta gama dama min kunu. Sai da na yi wanka na shirya, kana na ɗauki talla muka fito tare da Amira, yayin da almajirin da yake tafiyar mana da kaya ya gaba. Inda muka saba zama kamar kullum, yau ma a nan muka yada zango. Ba mai awa guda ba cikakke muka sayar da komai. "Bari na yi sauri na je na kai wa Naziru masarsa, kar ki gaji da zaman." Amira ta yi zancen tana miƙe a tsaye. Taɓe baki ne ina faɗin, ni yau gaba ɗaya ma wallahi bana sha'awar koma cikin gidan nan. Dan tashin hankalin cikinsa ya yi yawa. To Amatullah, ya zami? Tunda kaddara ta jefo mu cikinsa, ai haka za mu haƙura. Haka kawai na ji wani sanyi a raina da na hango Bashir ya nufo wajen. Har sai da na kasa haƙuri na fito da abin da yake raina. Wanda ni ma kaina ban taɓa zato da tsammanin bakina zai iya furta makamancin irin wannan kalaman ba. "Yauwa, ga Bashir can yana tahowa. Za mu hira da shi kafin ki dawo. Dan na lura mutumin akwai shi da barkwanci." Shekeke Samira tai tana kallo na. Hakan yasa na ankara da fahimta cewa na kwafsa. Sai dai ban bari ta bugo jirgin nawa ba. Da wuri na yi na gyara magana ta. "Malama, ni fa ba wani abu nake nufi ba, don na ga kina ƙoƙarin fassara ni ta wata fuskar daban." Ta sheƙe da dariya, sai da ta mai isa ta sannan ta tsagaita kafin ta ce, "Ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Ni fa ba abin da kike nufi ba ne a cikin raina. Kawai bana son koma gidan ne gaba ɗaya yanzu shi yasa." Ta yarfe hannu alamun babu abin da ya shafe ta da abin da na faɗa. Daidai lokacin da Bashir ya iso wajen, bakinsa har kunne. "Barka da warhaka ya ke tauraruwa da ke haska ilahirin birnin zuciyata. Ban san yadda zan kasance a duk lokacin da rana ta fito ta faɗi ba tare da na yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Da ita nake kwana a cikin raina, haka zalika da ita nake farka ƙunshi a ƙirjina. Zan so ki bani dama don na nuna miki ainihin yadda nake ji a kanki Amatullah." Na tallafe kunci na ina kalansa tare da cewa, "To wai kai wace irin dama kake nema a gare ni, bawan Allah?" Da alama magana ta ta haifar masa da wanzuwar farin ciki a cikin ransa da har sai da ya bayyana baro-baro a fuskarsa. "Ki bani dama a cikin zuciyarki, ni kuma na miki alƙawarin wadata ta da dawwammamen farin ciki, kuma ba zan taɓa sanya ta da na sanin zaɓi na ba." Na saki ƙasaitaccen murmushi kafin na samu damar cewa, gashi kuma babu wani abu da yake dawwamamme a cikin duniyar nan gaba ɗaya face ikon Allah. Ya ɗan rusuna da kansa ƙasa yana so sake ya haɗi da cewa, "To na ji, amma ina mai baki tabbacin ba za ki taɓa yin kuka ba idan ina kusa da ke." Ikon Allah sai kallo, wai na zaune ya faɗi. Amatullah, ke ce dai wadda na sani ko kuwa idona ne suke min gizo? Amira ta yi furucin cikin zallan mamaki da al'ajabi na. Na yi fari da idanuna kafin na furta, "Wai dama ba ku tafi ba ne? To dai ki sauri, dan ba zan tsaya jiran ki da yawa ba." Ta sheƙe da dariya haɗi da cewa, "Wannan kuma zance kike yi?" Tana dasa aya ta juya ta tafi kai wa Naziru masasa. Ina so ki bani dama a yau ɗin nan na fallasa sirrin zuciyata zuwa taki zuciyar. Dan so nake na tabbatar mata da cewa ta samu abokiyar rayuwa na har abada.
wacce bata san komai ba face so da ƙaunarta. Kalaman Bashir kenan da suka yi salar dawo da idanuna kansa, har yanzu fuskarsa ɗauke da maɗaukacin annuri. Haka kawai na tsinci kaina da kallon fuskar tasa da take zagaye da kwantaccen saje baki wuluk da shi, har wani sheƙi yake kamar yana shafa mai. Tafi kanka tsaye wajen isar da saƙon da yake ƙunshe a zuciyarka. Da alama ya ji daɗin zancen nawa, ya gyara zama yana fuskanta ta da kyau kafin ya soma zubo jawabi babu ƙaƙƙautawa. Yi kawai yake ina ji da sauraron sa yayin da na kasa ɗauke idanuna daga gare shi har ya kai aya, wanda hakan ya daidai da wanzuwar buguwar zuciyata da hakan ya haifar min da rintsa idanuna. Tauraruwa ta lafiya kuwa? Na ga gaba ɗaya yanayinki ya sauya. Na furzar da zazzafin iska mai ɗumi daga bakina kafin na ce ba komai. Ya hanzarin katse ni. Ai kuwa yanayinki ya nuna cewa akwai wani abu da kike ɓoyewa. Sanar da ni menene? Dan yanzu zuciyata da taki sun zama aminan juna, babu abin da za mu ɓoye junanmu. Ya ƙare zancen yana ƙara matso da bencin da yake zaune a kusa da ni. Na cire kai na masa wani irin kallo da ya sanya ya ɗan sha jinin jikinsa. Na ce maka babu komai, ko za ka min dole ne? Ya zancen fuskata a ɗauran mur kamar magaribar ɗinya. Ki yi haƙuri, ba nufi na kenan ba na ɓata miki rai. Ban tanka masa ba na miƙe na so mu haɗa kayanmu. Yana cikin aikata hakan Amira ta dawo. Har kun gama hirar taku kenan? In kuma ku gama ba sai na koma na baku waje. Na wurga mata harara da wutsiya idona ina faɗa in za ki zo mu tafi ki taho, in kuma ba yanzu ba ne to ki sanar da ni. Maimakon ranta ya ɓaci bisa yanayin da na yi mata magana, sai ma murmushi da ta saki. Daɗina da ke saurin hawa Amatullah. To haɗa kayan sai mu tafi. Muryar Bashir ta katse daga tattara kayan da nake, na tsaya cak. Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. Na roƙe ki kake azabtar da zuciyata da ruhina ta wannan hanyar. Haka kawai na ji gaba ɗaya ilahirin jikina ya yi sanyi. Na ja dogon numfashi na fesar kafin na waigo. Na yi tiris ganinsa durƙushe a kan gwiwoyinsa. Na rantsa ido ina faɗin dan Allah ka tashi kar mutane su ganka. Ya marairaice murya. Ba zan tashi ba sai kin tabbatar min da cewa ba ni ne ne silar canza yanayin fuskar ki ba Amatullah. Banza ne da shi ba tare da na ce mishi ukun ba, na ci gaba da aikin gabana. Sai da na haɗa kayan tsaf, almajirin da yake ɗaukar mana kaya zuba a wulbaro ya gaba da su. Ganin Amira ba ta da niyyar tafiya, hakan yasa na ji hannunta muka bar wajen. Har mun yi nisa na ji ta tsaya cak ba tare da ta tafi ba. Na ja hannunta ta ƙi motsawa, hakan yasa na waiga don ganin abin da ya hana ta tafiya. A zafafa na so mu faɗin, wai me haka ne Amira? Ina jiran ki kina turjewa. Idan ba tafiya zaki ba aiki sanar da ni. Ta jijjiga mini kanta alamar duk abin da na faɗa bai hau gwadaban dalilin da ya hana ta tafiya ba. Amatullah dan Allah ki duba yanayin Bashir. Na yi masa farin sani, kuma duk wanda zai baki labarin halinsa to a bayana yake. Ban taɓa jin ya furta wata mace kalmar so ba kaf cikin tashar nan sai ke. Ina da tabbacin da dukkanin zuciyarsa yake son ki. Duba fa ki ga, tun ɗazun yana kan gwiwoyinsa bai tashi ba. A fakaice na juya na kalle shi, har yanzu yana durƙushe akan gwiwoyinsa bai gusa ba. Tagwayen ajiyar zuciya na sauke ina dafe goshina saboda sara da kaina yake mini kamar zai tsage gida biyu. Ban ce mata komai ba na koma wajen Bashir, na tabbatar masa da cewa bai yi min komai ba. To in dai har kina so na yarda da dukkanin abin da kika furta, sai kin yi min alƙawari guda ɗaya. Na ware idanuna. Wani irin alƙawari ne haka? Faɗi ko menene, matuƙar bai fi ƙarfina ba zan yi maka shi Bashir. Sai da ya gyara tsayuwarsa kafin ya ce ina so ki min alƙawarin gobe za ki bani lokacin ki mu ɗan tattauna. Ba tare da tunanin komai ba na tsinci kaina da faɗin insha Allah na maka wannan alƙawarin. Cike da jin daɗi ya amsa da cewa to ina godiya. Mu je ne muku rakiya ko? Na jijjiga kaina, ba na buƙatar hakan. Kai dai kawai ka koma wajen sana'arka. To shikenan, yadda kika ce haka za a yi ranki ya daɗe. Murmushi kawai na saka masa na bar wajen muka ci gaba da tafiya tare da Amira. Har mun yi nisa da tashar na tsaya. Lafiya kuma kika tsaya? Amira ta jefa mini tambaya cikin zaƙuwar son jin amsa daga gare ni. Wallahi da zarar muka tunkaro hanyar gida sai na ji gabana yana faɗuwa. Haka nake jin bana son koma cikin wannan gidan saboda tashin hankali. Da zarar na tunkaro shi wallahi ko sakan guda bana ji na farin ciki. Ta riƙo hannuna duka biyun ta sanya a cikin nata kafin ta soma magana da lallausan amo mai ratsa kalbi. Amatullah sai fa kin cire duk wata damuwa daga cikin ranki. Kin ga rayuwar nan? Kowa da irin tasa kadara da kuma ƙalubalen rayuwa. Na yi saurin tarar numfashinta. Amira ni fa ba dogon magana nake son ji ba. Kawai bana son koma cikin gidan nan ne a yanzu. Na fi son sai lokacin tafiya Islamiyya ya gabato kafin nan na koma. Ni wallahi gara ma mu koma tashar mai zaman mu.
A tsorace ta waro idanu ta buɗe su tar a kaina. Tasha kuma, Amatullah? Ba tare da tsoro ko shakkun komai ba na ce, ƙwarai kuwa. Zaman cikin tasha ya fi min kwanciyar hankali fiye da zaman cikin gidan nan. Ta riƙe haɓa cike da mamaki tare da faɗin, tarƙa shi. Lallai lamarin ya girmama. Amatullahi, ke ce da bakin ke furta kin fi son zaman tasha fiye da gida? Na yi shiru na kasa bata amsa don na rasa ƙwarin gwiwa buɗe bakina. Take wani tunani ya faɗo min kamar faɗuwa a radu. Na yi carar na ce, ko dai mu je gidan Anti Sawwama ne? Ta yi sheƙeƙe kawai tana kallo na kafin can ta yi magana a taƙaice. In dai har za ki samu nutsuwa a can ɗin, to mu je mana. Muka sakarwa juna murmushi kafin na ja hannunta muka fice daga layin. Tudun na ba muka nufo da yake bayan layinmu ne. Dan daga zaure muke zabga sallama har muka isa cikin gidan. Gidan wayan da alamu Umar ya tafi makaranta dan dama shine mai zama a gidan. Wa alaikum salam, sannunku da zuwa. Muka jiyo murya Anti Sawwama daga bayanmu, wanda hakan ya sa muka juya dukkanmu. Anti Sawwama ce da alama daga ban ɗaki ta fito. Ta aje buta da ke hannunta kafin ta gaba muka bi ta a baya har cikin ɗakinta. Sai da muka zazzauna kafin muka gaishe ta, ta amsa mana fuska ba yabo ba fallasa. Ku kuwa daga ina kuke da wannan rana? Daga wajen talla muke, na amsa mata a gajarce. Sai dai na lura da yanayin fuskarta ta sauya gaba ɗaya. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, Allah dai ya kyauta. Ki je kicin ki ɗauko muku ragowar abincin safe ku ci. To, na amsa yayin da na tashi na nufi kicin ɗin, na ɗauko mana abinci na ajiye mana muka ci tare da Amira. Sai da muka gama ci tas, kana na tambaye ta ko akwai wani aiki da za mu yi mata. Ta ce sai dai mu haɗa mata wuta abincin rana. Kamar yadda ta buƙata haka muka fito muka fara aikin. Na so mu haɗa wuta yayin da Amira ta ɗauko doya ta so mu ferewa. Sai da muka haɗa komai har ruwan ya tafasa muka zuba doya. Kana na tashi na shiga ciki wajen Anti Sawwama yayin da na ba Amira tana zaune tana waya da Mansur. Sane da huta, Anti Sawwama. Ta gyara kwanciyarta daga kishingiɗa da ta yi kafin ta amsa min cikin faɗin, yawa uwata, sannu da aiki. Anti, dama na zo ne musamman don na baki haƙuri akan abin da ya faru a tsakaninki da Umma ɗazu da safe. Ina mai baki haƙuri a madadinta kuma ina so ki mata uzuri. Ta jinjina kanta tana sakin ƙasaitaccen murmushi kafin ta ce, tabbas albasa ba ta yi halin ruwa ba. Uwata, ba komai, ai ya riga ya wuce. Kin ga har na manta ma ni. To amma anti, mai kuka tattauna haka da kika tafi da wuri? Ko sallama fa ba mu ba, sai fitowa ne na iske har kin tafi. Ta sauke tagwayen ajiyar zuciya mai matuƙar sauti da sai da kunnuwa na suka jiyo. Uwata, ba wata magana bace da zaki tada hankalinki. Dama na je na roƙi alfarman Maniru ko zaki dawo wajena da zama saboda yanzu kin girma, ke ba yarinya bace. Sannan a cikin gidan fa falo ne kawai da ɗaki. Dole ne wani lokacin iyayenki suna buƙatar yin sirri a tsakaninsu wanda babu damar yin haka. Da a tunanina na ce idan kin gama haɗa haddaki sai ki dawo. Idan kin ga nan ɗin ma bai yi miki ba sai ki koma wajen yaya ki Zulaihatu. Na sauke ɓoyayya ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Da wasu gaɓoɓin jikina suka yi sanyi ƙalau. Anti Zulaiha ita ce babbar 'ya Anti Sawwama wadda ke aure a cikin gari. Kuma ita kaɗai ce 'ya ɗaya tilo mace, sauran ukun duk maza ne. Yaya Alhassan shine yake bin bayan Anti Zulaiha wadda yanzu haka yana aiki ne a ma'aikatar shinkafa, yana kuma samun sosai don hatta gidan da suke ciki shi ya saya musu. Daga shi sai Yaya Walid wanda ya ci sunan Abbana aka ɓoye masa suna ana kiransa da Walid, wanda yanzu haka yake karatu a jami'ar jiha. Sannan autansu Umar wanda tazarar da ke tsakaninmu kaɗan ce. Kalaman da ta ɗora da su su suka yi salada da ni zuwa duniyar zahiri daga tunanin da na dulmiya a ciki. Amma tunda ummanki bata amince da shawarar da na je da ita ba, aikin ga ba zai yiwu ba. Dama shawara ce kawai ba komai ba. To anti, ki bari mana bayan kwana 2 sai ki ƙara koma ki samu abban shi kaɗai. Ko a wajen aiki ne, wataƙila ya amince. Na ƙare zancen cikin maraidaice murya yayin da ƙwalla ke cika min kurmin idaniya. Kafin ta yi magana muka jiyo sallama ya Alhassan, muka amsa masa kafin ya shigo ciki. Na tashi na amshi leda da ke hannunsa kana na gaida shi. Ya ɗauke kansa gefe kamar bai ganni ba, yana cewa, ai ni kam na yi fushi Amatullah. Na yi tunanin ko kin manta hanyar gidan namu ne ai. Na girgiza kaina. Ya Alhassan, wani irin na manta hanyar gidan nan? Kawai kwanakin nan bana samun zama ne saboda saukanmu ta gabato. Ya faɗaɗa annurin fuskarsa tare da faɗin, haka Umma take sanar da ni. Yaushe ne saukar to? Saura sati 3. Ya jinjina kansa, Allah kai mu lokacin. Kafin lokacin ma kuma sai ki zo ki ƙara sanar da ni. Cike da jin daɗi na ce, to insha Allah. Bara na je na duba girki, na bar Amira ita kaɗai a waje. Har zan fita ya Alhassan ya dakatar da ni. Ai ko na zo a daidai, Ba zan tafi ba sai na ci girkin ƙanwata. Lalle kam, yaushe rabon duniya da ayyare Alhassan? Ni ba zan iya tuna ranar da ka ci abincin rana a cikin gidan nan ba. Ko an ce ka saurara ka ce zaka ce wai uzuri ne da kai kana sauri. Amma yau da yake Amatullah ce ta girka, ko ta yi ba a yi maka ba za ka tsaya. Furucin Anti Sawami kenan tana kafe Alhassan da ya sadda kansa ƙasa da ido. Ne kamar murmushi kawai ne na fice. Har yanzu Amira wayar take yi. Na je na fusge na kashe muka so mu gyara kayan miyan da ya Alhassan ya kawo. Kankace me da na har mun ɗora miya akan wuta. Bai ɗauki lokaci ba ya kammala. Muka sauke a lokacin Umar ya dawo daga makaranta. Ke yarinya na yaushe kika zo? Na wurga masa harara. Ban sani ba, ɗan rainin wayo kawai. Kuma da kake ce min yarinya, ka san dai cewa a girma na girme ka ko? Never, wannan kuma zance ne. Me kike ci gulgula mana ne haka? Ya ƙare zancen yana sun koya ya ɗauki doya da na sauke. Na kai masa duka ya zame ya yi ciki da gudu. Na yi ƙwafa na ci gaba da zuba ya Alhassan abincin na kai masa ciki ya buɗe ya soma ci. Zan da na same ki a nan ne? A'a, ni kan yanzu tafiya ma zan yi dan zan je Islamiyya. Ya ɗago kansa yana min kallo ɗaya kafin ya mai da idanunsa kan abincin ya ci gaba da magana. To yaushe za ki dawo? Sai an kwana biyu. Ya yi shiru bai ce komai ba, sai can ya ce ina son zuwa gidanku ko dan na dinga ganin ki ina kuma gaishe da Abba. Amma ba na jin daɗin yadda Umma take yi a duk sanda na je. Wannan dalilin ya sa na ɗan ja baya da zuwa. Na sauke ɓoye ajiyar zuciya kana na furta halin Umma sai a hankali. Amma dai insha Allahu zan yi ƙoƙari na zo kafin lokacin saukar ku, sai mu tattauna akan abin da ya dace a yi muku. To, na amsa, sannan na fito ne a laula, muka shigo tare da Amira muka yi sallah. Kafin mu idar tuni ya Alhassan ya kammala cin abinci har ya koma wurin aiki. A gurguje muka ci abincin muka fara yin harama tafiya. Anti Sawwama ta bamu 1000 ta ce mu hauna fef, in ji yaya Alhassan. Muka karɓa da godiya. Tare muka fito da Umar ya rako mu har bakin hanya. Sannan shi ma ya wuce wajen sana'arsa ta ɗinki. Tun da muka shawo kwana muke cin karo da taron jama'a har muka iso ƙofar gidanmu, muka iske mutane cikin maƙil ko hanyar wucewa babu. Mutane ta ko'ina babu masaka tsinke. Ba mu samu damar shiga cikin gidan ba muka soma jiyo jiniyar motar 'yan sanda ta nufo wajen. Hakan ya sa mutanen wajen suka soma darewa. A ƙofar gidan motar ta faka, wasu 'yan sanda biyu suka duro daga bayan motar, yayin da baban Adnan ya fito daga gaban motar. Kai tsaye cikin gidan suka nufo, hakan ya ba mu damar bin bayansu muka shige tare. Filin tsakar gidan ma ya cika da mata. Ina wacce aka watsa ruwan zafin? Tambaya da baban Adnan kenan da ta sa na kai duba na gefen da na ga an fi cika. Idanuna suka sauka akan Asabe da take yashi a ƙasa tana fitar da numfashi a wahale. Cikinta ya yi jawur tun daga wuyanta har zuwa gadon bayanta ruwa ya ƙona ta. Rigar da ke jikinta ta mane da fatarta kamar tare suka zo. Ba shiri na rintsa idanuna sakamakon rawar da jikina ya soma yi, tsika jikina na tashi. Duk taron yawan nan naku a rasa wanda zai kai ta asibiti tun lokacin da abin ya afku. Sai dai ku cika gida ku yi cirko-cirko a kanta. Furucin baban Adnan kenan cikin zallar takaici da ya cika masa birnin zuciya. Kafin kowa ya magana maman Adnan ta yi carab ta amshe zancen kamar wacce take jira ya ce kule ta ce cas. To ina ruwanka? Waye ake ka balle ya ga daɗewarka? Kai ka san abin da ita Asaban ta yi mata ne haka? Bata ƙarasa ba sakamakon marin da baban Adnan ya shara mata. Dama an yi masa shaida kaf cikin unguwar da kewayenta babu wanda baya shakkar dukan matarsa fiye da shi. Ko a gaban waye ko baya shakkan ya kai mata bugu ko da dalili ko akasin haka. Ki bani na aiki na yadda ya dace, wannan ba abin da ya shafe ki ba ne. Barcinsa ya sa kowa ya shiga taitayinsa. Da ne ya ba da umarnin a wuce da Asabe da ke kwance magashiyan rai a hannun Allah zuwa asibiti. Ita kuma maman Vector da na ji an ce ita ce ta aika aika aka maka mata ankwa suka tisa ƙeyata. Mutuwar tsaye nai, dan har aka fice da ita na gaza motsa daga inda nake tsaye, balle na yunƙurin barin wajen. Ban dawo daidai ba sai da Amira ta dafo kafaɗata. Ki je ki huta, dan matsalar gidan nan ba ƙarewa za ta yi ba. Kaina kawai na iya jinjina cikin ƙarfin hali. Kafin na soma jan ƙafafuna da nake jin kamar ba sa cikin sassan jikina. Haka na isa ɗakin mu ba tare da na san inda nake cilla ƙafata ba. Na iske Umma ba ta nan, ko wanka ban ba na sauya kayan jikina zuwa na Islamiyya, da lokaci ma ya riga ya ƙure. Na fito ne wa Amira sallama na tafi. Wato a irin yadda rayuwa take tafiya yau da kullum, a wani guri idan ka ga ɗaya ya lalace ana cewa wai laifin iyaye ne, sai a dinga cewa ba haka ba, wace uwa ce za ta haifi ɗanta ta so ya lalace. To irin wannan babu Amatullah ce.
Irin Baba Amatullah su ne waɗanda da hannunsu suke lalata 'ya'yansu, da saninsu suke ɓata tarbiyyar 'ya'yansu, da saninsu suke gurɓata 'ya'yansu su zama wasu abu. Shi yasa irin wannan abin da ake wataran 'ya'ya suke hucewa akan iyayensu. To, Allah da ya sa mu dace. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Mun gode muku da jimirin saurare.